Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zana. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Na ce yau famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai ta tabbata yau mun kai ƙarshen 'yan rani.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
A mai neman ragonsa ba zai ki kwatancen yaro ba.
Sai zanna.
A mai shukar dusa ba zai yi tunanin girbi ba.
Sai zanna.
Aga kuma aka da ba zan ki kubi ni damshi ba.
Sai zanna.
Ga adalci ya zo don haka mai kifi ke kayan
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
A kuma shaida ne haske da duhu sun bambanta.
Sai zanna.
Ga hagunan ga dama mu gyara shirin mu fafata.
Sai zanna.
Tafiyar adalci ce da ganin tafiyar an inganta.
Sai zanna.
Kafa na ƙauye nan sun gamsu da ai adalcin nan har birni.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Abdul Maliki nan kirketi mai wawar kura.
Sai zanna.
Ba tun tsaba ba sai in yi kwatancen shan shera.
Sai zanna.
Ko ta amanar mu sai mun masa kyakkyawar tara.
Sai zanna.
A zancen mulki dai kar ku yi mana zancen wancan dan yayi rauni.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Ga dai shayi ga Matawalle a kyakkyawan zance.
Sai zanna.
Da matan an yi in tuna muku ko da kun mance.
Sai zanna.
Ga Abdul Malik nan na Bungudu mai hannu hunce.
Sai zanna.
Ga alkhairi nan ya zo mana to sai dai zancen tsantsi.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Huda sai garma su ko sun girbai sai ka mutu.
Sai zanna.
Ƙarshen hanya dai a riƙe maka allo ko satu.
Sai zanna.
Zamfara shi kenan mun kori da gangan mun yantu.
Sai zanna.
Kun gama murna ku saura mara Bungudu ko in ce saura ni.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
A Zamfara mun gamsu duka an yi kira mun amsa.
Sai zanna.
Zancen sulhun nan da aka yi bayanai sun rasa.
Sai zanna.
Yau an daidaita duka an gama zancen sa'insa.
Sai zanna.
Yardar Allah ce Matawalle da zance za mu yi sai na zo ni.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Maganar jagoran mu sai shehi muna nan sashin ka.
Sai zanna.
Zamfara na cewa su ba su biyar wani gaka.
Sai zanna.
Kowa shaida ne kai ne kamar rani kaka.
Sai zanna.
Ya dai baba kai ne sanata an yarda ni ma har ni.
Yau dai famfam fam marubin gudu ba sauran zance sai zanna. Muna APC dai mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Tunkwal tunkwal mun doshi gari dan ganewa.
Sai zanna.
Mun sabu da cin zaɓe kuku ta tunanin kwacewa.
Ubangiji Allah ya ba mu nasara kai ne. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan mu, ya ƙara haɗa kan wannan zuri'a, ya kawo mana da fitina. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu da garuruwan mu. Muna addu'a da Ubangiji Allah ya sa mu yi nasara akan wannan aiki da mun ka ɗauko. Alhamdulillah, muna iya ganin huskoki da yawa na 'yan uwa da abokan arziki. Wannan tafiya ko yanzu ta yi nasara. Wannan tafiya ko yanzu ta yi nasara, alhamdulillah. Ko ba komi, Zanna ya yi dalilin haɗa zumunci. Da yawa akwai waɗanda ni jiya ni san cewa 'yan uwanmu ne akan albarka wannan tafiya. Don haka ko yanzu wannan tafiya, alhamdulillah, ta yi nasara. Allah ya ƙara haɗa kanmu kuma Allah ya ba mu nasara. Allah ya saka mu kowa da alheri kuma ya mai da mu gidajen mu lafiya. Assalamu Miƙa godiya ta musamman ga mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu da kuma wannan babban kwamiti mai albarka. Kuma ku ƙaramar hukumar mulki ta Maru, muna ganin cewa Abdulmalik Zubairu an haife shi ne kawai a garin Bungudu, amma ɗan Maru ne. Ina ganin ko fafatawa an ka yi, ban tsammanin Bungudu za su wuce mu. To saboda haka a Maru Local Government babu gudu, babu ja da baya. Duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara ma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu da shi, muna tare da shi sau da ƙafa, muna ba shi goyon baya sau da ƙafa, kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa ya yi masa jagora, ya riƙa hannuwansa, ya tsaya masa ga duk inda bai iya kaiwa, Allah ya isar da shi a wannan wuri, kuma Allah kare shi da duk wani sharri da duk wani kutungwila da wani ko wasu za su gudanar zuwa gare shi. Da wannan ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya saya ka tai. Da nan Baba Ahmad, Baba Aminu Ahmad, a matsayin ka na shugaba, yau ka yi wani abu wanda an daɗe ba yinsa ba. Wanda da muke takama a garin nan ga sunan zaune, ga Malam Abbas nan shekara 100, yau ga shi ya taho taro. Ga ƙannensa nan irin su Baba Alhaji Abu Mande, irin su Baba Malam Musa, da dai sauransu. Ɗiyanmu da ƙannenmu da kwarkwatanmu yau ga mun taho wurin taron Zanna. Kuma ba kowa ba, mu muka kawo wannan taro. Wannan taro namu ne. Zanna ka kyauta. Zanna, Allah shi maka albarka. Zanna, Allah shi biya maka dukkan bukatunka. Mu ba abin da za mu ce sai godiya Allah. Ka muna komi, ka muna komi, duk abin da ake wa ɗa, duk abin da ɗa ka wa uba, wallahi ka muna. Saboda ba abin da baka yi muna ba. Mu ya kanmu da kai, ala kulli halin, ana halin dare, ana halin rana, sai mu maka addu'a ko yaushe. Allah Ubangiji ya kare ka, Allah shi kare ka, Allah ya sa ka ci gaba da wannan. Ina sanar da ku jama'a, har dai mata, ina mata? Kullum kai kira gare ku mata, an ce Zanna ya fi kowa magoya baya mata. Mata kuna da wata daraja ta musamman tsakaninku da Zanna. Duk abin da za a kawo Bungudu, duk abin da idan Zanna zai kawo naira 50 a Bungudu, sai ya ce a tabbata da mata sun samu naira 30. Kaga samun mai kulawa da mata kamar Zanna. Dalili shine ya nuna cewa mata ne masu amana. Mata kuna da amana. Zanna ya tabbatar da kuna da amana. Kuma amana nan duk Allah abin da muke buri, Allah mai bada mulki, Allah mai bada iko, Allah shi kaddari gwamna ya mulki jihar Zamfara. Allah ka ba gwamna mulkin jihar Zamfara. Allah ka ba gwamna zama gwamnan jihar Zamfara. Allah ka ba Zanna zama gwamnan jihar Zamfara. Daga ƙarshe ina addu'a, ina kuma ƙara addu'a. Tun daga Alhaji Bawa da Ɗandaji, har zuwa ga Alhaji Zubairu, har zuwa ga Hajiya Binta, har Alhaji Sani na Umba, har sai irin Gwaggo Ilo ya Shaka, Allah ka ji kansu su Baba da Amadu. A Gusawa, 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 ku yi ƙoƙari. Mun tabbata da ba ku bar zumuncin da ke tsakaninmu da ku ba, ko su kuna biye da mu, muna biye da ku. To a yi ƙoƙari a compiling na list na littafi. A yi ƙoƙari a compiling littafi na 'yan uwa da sauransu. Mu dai wallahi, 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 ɗari bisa ɗari muna tare da Zannan mu. Mu adadinmu namu ne, ba wani wanda muke so sai shi, ba wanda muke wa fata alheri wanda shi. Allah Ubangiji shi biya musu buƙata a madadin mutanen Bungudu. Mun gode, mun gode, Allah shi maka albarka.
Kuma iyayena, yannena, ƙannena, ɗiyana, na san jikoki ba za a rasa a nan ba. Mai girma shugaban wannan babban kwamiti, Alhaji Aminu, tare da muƙarrabansa, lokaci ba zai ba ni dama in ambato kowa ba, amma ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci a yau. Wannan rana mai ɗimbin tarihi, wadda duk wanda ya halarce ta yana raye kuma yana lafiya, Yi godiya ta musamman ga jagoran wannan tafiya, ganin yadda suka jajirce, suka tsaya ba dare ba rana domin a haɗa wannan tafiya ta 'yan uwa zalla. Wannan aiki da kuka yi ba mai iya biyan ku sai Allah. Sakamakon ku Allah ne ke iya biyan ku wannan gagarumar lada da kuka samu ta haɗa wannan zumunci. Da fatar Allah shi haɗa mu cikin ladan baki ɗaya, Allah ya gafarta mana. Kuma wayanda suka rasu, wayanda su ne tsatso, su ne asalin wannan tun daga kakanninmu, kakannin kakanninmu, uwayenmu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mu kuma da ke raye, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata mu ƙarshe. Wannan zumunci, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa sa, Allah ya ƙara ƙarfafa sa. Allah ka cire shaiɗan cikin wannan zuriya tamu, ka cire shaiɗan cikin wannan tafiya, ya sa abin da za mu bari ne ɗiyanmu su gada, jikokinmu su gada ga wannan tafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa. Bayan haka, ina amfani da wannan dama in shaida ma al'umma cewa wannan tafiya ta zumunci ce kawai. Saboda haka ba siyasa, ba wani abu a cikinta. In ka ga ɗan uwanka, ka ga ɗan uwanka, saboda Bature na cewa blood is thicker than water. Wato jini ya fi ba zan da wasu ya yi ruwa kauri. Saboda haka jini ya haɗa mu a nan, ba siyasa ba. Saboda haka za mu ci gaba da tafiya abu guda, kuma in Allah ya so ya yarda wannan zumunta za ta ci gaba har jikokin jikoki in Allah ya so ya yarda. Ina so in shaida mana cewa wannan taro da muka fara a yau, duk da yake akwai tarurrukan da muke yi ga sallah kusan gidaje guda biyu, amma wannan taro ya haɗa duk gidajen gaba ɗaya aka haɗu wuri guda. To za mu tabbatar da cewa Allah ya so ya yarda akai akai za mu zaki haɗuwa, ko da shekara shekara ne, a yi wannan gagarumar zumunci kuma a tattauna abubuwa masu dama insha Allah. Zama wannan shi ne na farko, ajandar ɗin ba su da yawa, kuma ba tsari da aka muhimmanci, saboda duk da lokacin da aka bayar bai kai awa 48 ba, amma ka diba dubban mutanen da suka taru a nan, wanda yake na san zuwa na gaba wannan hulma ba zai ɗauke mu ba. To da fata Allah ya saka ma kowa da alheri. Alhamdulillah, bayan zagaye da shugabanni suka yi, kuma suka ga 'yan uwa, kuma suka aika saƙuna. To ina saƙuna guda biyu da nake so in bayar. Kuma wannan saƙo ina son mu buɗa shi, ba ni ɗaya ba, saboda shi aiki alkhairi, gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon abin da ya kamata ka taimaka ma ɗan uwanka da shi. Saboda haka, mai girma ciyaman, ina so in ba da shawara, kuma don girman Allah, duk wanda ya san Allah ya hore mai abin da ya hore masa, ba dole sai kuɗi ba, akwai ilimi da Allah ya baka. Kana cewa to a tara maka 'yan uwa wayanda a wuri kaza, ka je ka musu lacca, ka ba su gwargwadon ilimin da Allah ya baka. Wannan shi ma ka ba taka sadaka kenan. Saboda haka ina kira gare mu cewa kowane mu, tun daga mata har maza, duk wanda ya tabbatar cewa yana da wata ni'ima da Allah ya masa kuma yana ya kawo ta ya ba da gudunmawa a wannan tafiya, to ina ba da shawarar cewa ya yi, saboda wannan abin da ya yi shi zai amfane sa duniyarsa da lahirarsa. Abin da ya sa ko ya kashe ko ya cinye ba zai amfane sa ba. In ka gina gida ka Su a can suna ka mai girma ciyaman a buɗe kowa, kowa ya ba tashi gudunmuwa gwargwadon hali domin mu taimaka ma wannan zuri'a ta. Bisa ga wannan, ina zaɓuna guda biyu da nake so in bayar. Na farko, zuwa ga ɗalibai ɗan uwana masu karatu. Mai girma ciyaman, ina sa a zaƙalo tsakanin mata da maza masu karatu wanda aka tabbatar suna da rauni wajen karatunsu, a zaɓo mutane guda 100, zan biya musu kuɗin makaranta Allah ya yarda. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda muka sani, akwai mata masu kasuwanci, akwai maza masu kasuwanci. To ni ba kyauta zan ba ku ba. Mai girma ciyaman, ka jiya in ka riƙe kuɗin da na ta yi kyauta, kai za ka biya na. Ko da ma ka sa akwai takin saka tsakaninmu, to ko ɗan rufe ko ba da nemo ba. Ko za a ce na kai ga gidan wani ba mai cewa mai kyauta ba. Wasu ma murna za su. Saboda haka wasu kuma na zama sun daɗi, amma da na zama rijiya. To abin da nake so a nan shi ne, mai girma ciyaman, a zaƙalo 'yan uwa tsakanin maza da mata wanda aka san suna sana'a ko wanda za a koya ma sana'a, amma a fara da waɗanda aka san suna yi, saboda shi wanda koyaushe yake cikin tsari, so abin da yake nema ƙara masa sai ya ƙara miƙewa. Shi kuma sabon sai kayan reno ne ta yi tukunya sai kayan ya tashi. Saboda ka a fara da waɗanda ke sana'a tun daga mata har maza, kuma a yi tsari da yadda wannan dukiya da aka baka za ka dawo da ita. In baka dawo da ita ba, ba kyauta ba ce. Saboda za a ɗaukar ma mataki da dole sai ka dawo da ita. Ni ka rance idanuna a ɗaukar ma mataki, ni ka shiga gaba wurin ɗaukar ma mataki ka haza. Wannan ba siyasa ba ce, wannan zumunci ne, kuma ai ba a taimaka ma na gaba, a taimaka ma yawa. Saboda haka, mai girma ciyaman, zan buɗe wannan asusu in zuba na jari na bashi. Na ni? Mata, kun ji abin da nace? Na ni? Na ni? Ku faɗi da kanku, na ni? To, ku da faɗi bisa ga abin da na faɗi. Saboda haka na buɗe wannan asusu da kuɗi naira miliyan 50 domin a tallafa ma wannan tafiya. A ba da wannan bashi ga 'yan uwana, kuma a mai matakin da wannan bashi zai dawo, kuma wanda ya ƙara shi ma a ƙara da nashi. In Allah ya kai mu baɗi lahiya bayan shekara guda, na san sun taru, kuma wannan bashi ba ya da ruwa. Idan an baka naira 10, za ka dawo da naira 10. Idan an baka naira 20, za ka dawo da naira 20. Kuma kamar yadda kuka sani, ba kowa zai samu ba, ba kowa zai samu ba. Idan mutum guda aka ba wannan kuɗi ya je ya raine su, ya zama abin da ya zama, duk farin cikin mu ne baki ɗaya. Saboda haka ba magana ƙorafi, in ka samu ba ni na baka ba, ba ciyaman na kwamiti ya baka ba, Allah ya rubuta za ka samu. In ba ka samu ba, ka yi haƙuri, Allah ya kai mu lahiya bayan watanni da aka yi ba ko baɗi, insha Allah kai ma za ka samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminu Ahmad Bungudu. Ni ne ciyaman na wannan tahiya ta Zanna Gida mai albarka.
Na'am, ranka ya daɗe, me ya ja hankalinku na shirya irin wannan taro na sada zumunci?
Abin da ya ja hankalinmu ga wannan taro karo na farko, domin lura da mun kai kan 'yan uwa ya rarrabu, sai mun kai amfani da wannan dama don mu haɗa kan 'yan uwa, duk 'yan uwan da shahi Zanna ta ɓangaren mahaifiyar shi. To shi yasa mun kai amfani da wannan dama don haɗa kan 'yan uwa, ganin an samu 'yan matsaloli, amma yanzu tahiyar mu akan haɗa kan 'yan uwa mun ci nasara. Mun haɗa kan 'yan uwa, kowa wanda ma baka taɓa gani ba akan wannan taro ka gan shi, wanda ma baka sani ba ya san ka, wanda ka rabu da gani tsawon lokaci an haɗu. Haɗuwar kan 'yan Uwa shi an makasudin kawo wannan ƙungiya ta mu.
Wani kira za ka yi ga 'yan uwa na wannan al'umma da samu halin zuwa?
To, kiran da zan yi da 'yan uwa wanda bai samu halin zuwa, duk inda ya samu kanshi ya yi ma wannan taya ta mu addu'a da fata alheri. Duk inda ya samu kanshi, inda lalura bata bashi dama ya zo ba, to ya amfani da wannan dama ya muna addu'a, yawa 'yan uwa addu'a, ya kuma wa zanna addu'a akan bukatun shi na alkhairi da ya samu gaba.
Ya
Wasu ma'aikatan jihar Zamfara.
Wannan taro, alhamdulillah, mun yi matuƙar farin ciki. Ba har za mu iya kwatanta farin cikin da mun kai akan wannan taro ba, domin mun ci nasara da dukkan abin da muka so mu samu 100%. Don haka muna cikin farin ciki a wannan taro. Ba za mu mance da wannan rana mai albarka ba. Mun yi farin ciki matuƙa.
Za ka iya bayyana masu kallo da masu saurare ko da wani gida da wani gida ne aka haɗa yau?
To, gidajen na da yawa. Bari in fara da gari gari. Mun haɗa kanmu Maru, Bungudu, Tsafe da nan cikin garin Gusau. Nan cikin garin Gusau muna da gidaje akalla sun kai 10 ko 9. Akwai dai gidan Alhaji Ahmad Bungudu, akwai gidan Abajawa wanda ya haɗu da Alhaji Dalha Bungudu da yayan shi marigayi Alhaji Alo. Sannan akwai gidan Ammani, akwai gidan Alhaji Sa'idu Mai Shirda, akwai gidan Alhaji Audu Mai Shuɗiya, akwai gidan Alhaji Mande, marigayi Mande Soja, akwai gidan shi da sauran dai wasu da ban iya tunawa yanzu.
Wani kira za ka yi ga ilahirin waɗannan domin su ci gaba da ba shi ne na zanna?
Duk wanda a ɗan uwa, duk inda ya samu kanshi, ko ya halarci wanga taro ko ya so zuwa bai samu iko ba saboda wasu matsaloli, to fatar da zai ma zanna ba ta wuce addu'a ba. Ya yi mashi addu'a irin wannan taimako da ya kawa 'yan uwa da kusanto mu da ya yi kusa gare shi da gudunmawar da ya kaba mu, to ya yi mai addu'a, don ba mai iya saka mai in ba Allah ba. Abu
Sannan ya magana akan haɗin kai, kuma ya ɗauki alwashi na cewa wasu dukkanin zuri'a waɗanda suke neman karatu zai tallafa musu, kuma ba da bashi ga dukkanin zuri'a. Wani tsari za ku bi na ganin cewa wata zuri'a ta samu amfana da gudunmawa ta shi zanna?
To, da yake wannan abu yanzu ya faru, yanzu ya buɗe ga gidauniya, kuma shi ya fara ba da taimako. To, wannan ƙungiya tamu ta ƙware ƙwarai wajen ta yadda wa'yan al'amura na zumunta da na sanin cancanta, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Muna da ƙwarewa ƙwarai akan wannan layi. Don haka a yau muke son ma mu fara zannawa mu ga wa'annan hanyoyi za mu bi wurin gudanar da wanga al'amari da ya aza muna akan kuma irin tsarin da shi ya kaso a yi. Insha Allah yau za mu fara zaunawa mu tattauna, za mu ga hanyoyin da za mu ɗauka.
Yaushe ne kuke fatan za ku ƙara irin wannan zama nan gaba?
To, babu mamaki tunda wannan zama da mun kai yayi armashi, kowa ya gamsu, an ji daɗi, kowa bai iya kwatanta farin cikin da ya yi. Babu mamaki in mun kaɗan yi zama ko sati mai zuwa, muna iya sa ranar da za mu iya kiran makamancin wanga taro, insha Allah.
Mai girma shi ya yi kira ga ainihin yan uwa da suke da hali domin su ƙarfafa wajen ba da tallafi ga wannan hali. Wani irin kira za ka yi ga sauran yan uwa wanda suke da hali domin su ba da gudunmawa don ganin ci gaban?
Alhamdulillah, dama muna wannan layi, muna akan shi. Duk yan uwanmu wanda bai da hali ko wani samu wata matsala ko wata jarabawa, dama mu akan wannan layi muke. Muna iyakacin yin mu sai mun ga ƙarshen wannan matsala tare da gudunmawa. Kullum cikin ba da gudunmawa muke ga 'yan uwa, kullum wanda adda hali, kullum wannan aiki dama bisa gare shi muke. Yanzu an ƙara mana ƙarfin gwiwa ne, za mu ci gaba da shi insha Allah. To, jawabi na na ƙarshe ga wannan zuri'a, muna ma iyayenmu da kakanninmu da na gabata da kakannin kakanninmu ne musu addu'a. Allah gafarta musu, Allah ya yi musu, saboda su a sanadin zakkuwar mu duniya, ba za mu taɓa mancewa da su ba. Kuma.
Zan ƙara maimaitawa, 'yan uwa da abokan arziki ko kuma 'yan uwa na jini, kar su mance da yi ma Zanna addu'a, domin yana ba mu gagarumar gudunmawa. Allah saka mashi da alheri, Allah biya mashi da bukatun shi na alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina miƙa godiya ta musamman ga wanga ɗa namu, ɗa nagari, wanda tun sadda muka asasa wannan ƙungiya ta Zanna Gida yake ba mu gudunmuwa, wadda in na ce muku zan faɗa muku abin da ya ɓata ga wannan ƙungiya na magana kuɗi da lokaci, to ƙarya nake yi, don ban iya tunawa. Ko yaushe muka neme shi yana sauraren mu. Ina godiya zuwa gare shi. Ina godiya zuwa ga Malam Hamisu Bungudu, babban uban ƙungiya ta Zanna Gida. Ina godiya ga yayata Hajiya ta Ade, mahaifiyar Zanna. Ina godiya ga EXCO namu da suka jajirce muka tsaya aikin da ya kamata mu yi cikin kwana 5 muka yi shi cikin awa 12. Ina godiya gare ku ku 'yan jarida. Ina godiya ga jami'an tsaro. Ina godiya ga membobin Zanna Gida waɗanda suka ɗauko jiki duk da halin da ƙasa take ciki, sun ka baro garuruwansu sun ka zo sun ka halarci wannan taro ba tare da mun kowane irin sharaɗi ba illa na zumunci. Abu na biyu, Zanna ya yi mana kyauta ya kuma ba mu rance. To ina fata duk wanda ya ji wannan abun ya mana addu'a, ya ma Zanna addu'a. Allah ya sa miliyan 50 ɗin nan ta koma miliyan 500. Allah ya sa wannan miliyan 50 ta koma miliyan 500. Saura da mi, ina fata Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Muna godiya ga har waɗanda ban iya tunawa ba. To, aiki ne wanda ababba da mu mun ɗauko shi iyakayin mu. To amma shi da yake Allah ya sa yana da lokaci, sai ya ce a buɗa shi. Ya ce ‘yan uwa ne duk inda suke a gane ke mai a duniya, yana son a haɗa mai kai ne. To yanzu yana iya tunawa masarautar daga cikin daga Bungudu take. Dan masanin Zazzau babban gudu ne, Falalu Bello. Muna da yan uwa Saminaka, muna da yan uwa Sudan, muna da su Misira. To Zanna ya yi tsaye ya ce sai an haɗa mai kansu, kuma next meeting yana son ya gansu. To alhamdulillah, tunda yana iyawa, mu ma muna iyawa. Sha'ani ne na lokaci da kuɗi. To shi Allah ya bashi lokaci, kuma Allah ya bashi abin da zai ba mu a yi wannan. To abin da muka sa gaba, duk inda ɗan uwanmu yake mu gane shi, mu haɗa kan mu wuri guda, mu riƙa taruwa muna sada zumunta, kamar yadda kun ji ya ce ba siyasa, zumunci zalla. Shi mun ka samu gaba yanzu, da tallafa ma 'yan uwa wanda suna ƙara boko ba aiki, da waɗanda suke son su tai makaranta, da waɗanda suke da kasuwa ta karye suke neman jari, da waɗanda kuma ana cikin kasuwa amma ana neman ƙarin jari. Duk Zanna ya ce a kullum mai da su a kai mashi. Shi mun ka samu gaba yanzu.
Gare ka na ganin haɗa waɗannan zuriya.
Ai Malam Ahmadu, ba yaren da nika iya faɗa ma farin ciki, ban san ko da Hausa ko da Larabci, amma dai farin ciki na ni ban san iyaka shi ba gaskiya. Abin da ya rage min in ga an ce in zo in wuce ƙofa aljanna, in ga mu 33 mun haɗa mutum 16,000. Wallahi tallahi ban san iyakar daɗin da ji ba, kuma cikin awa 12. Saboda haka ina ma kowa godiya, ku da kuka ɗauki nauyin wannan, Allah ya saka muku da alheri. Thank you.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Nishaɗan.